Zan gaya ma, ina kira ga dukkan wasu manya da suke jihar Kano, daga kan malamai, kan masu kuɗi, da duk wanda dai Allah isa ɗan ƙasa ne yake da katin zaɓe, bai yi zaɓe ba, aka yarda cewa ‘yan jagaliya su suke cin karensu ba babbaka a wajen nan. To ina tabbatar muku duk abin da suka ɗebo dole ne ku ci. Don haka magana ta gaskiya, ku fito mu tabbatar da zaman lafiya a jihar Kano. Ku fito zaɓe, ku zaɓi mutum nagari, mutumin kirki, mutumin da ba shi da wata illa, ba shi kuma da wata gilli a cikin zuciyarsa. Shi isa muke kiran ku, kun hana matanku watan su fito zaɓe. To ina tabbatar muku cewa waɗannan 'yan jagaliya idan suka zaɓi waɗannan mutanen, to 'ya'yan da kuka koya tarbiyya ai za su fito waje, za su haɗu da waɗannan 'yan jagaliyar. Ku tabbata cewa sai kun zo kun yi kuka da hawayenku na baƙin cikin cewa mai isa ba ku fito kun zaɓi mutumin kirki ba. Domin ni na tabbata, ina da imanin waɗannan mutanen yau aka ce sun zama su ne da gwamnati wannan jama'iyyar, ina tabbatar muku wallahi sarakuna ba za ku zauna lafiya ba, malamai ba za ku zauna lafiya ba, sannan 'yan kasuwa ba za ku zauna lafiya ba, kuma talakawan ba za ku zauna lafiya ba, domin mutane ne suke da gilli, mutane ne suke da ganin ƙyashi, mutane ne da suke da baƙin ciki cewa dan me Allah zai wa mutane arziki, saboda suna gaba da masu arziki, suna gaba da malamai. Yanzu a gidan nan naku na ji.